Wa'annan ɗin dai da su za a yi amfani, saboda su suka san jejika, kuma su suka san dutsuna, kuma su suke da juriyar wahala da hawa dutse da komai da komai. Babu wata hanya guda ɗaya da za a samu nasara akan Jamhuriyar Musulunci sama da wa'annan, tunda ba a samu a cikin gida sai wa'annan. Su kuma suna nan sun watsu, wani ɓangare a Iraki, wani ɓangare a Syria, wani ɓangare a Turkiya, wani ɓangare a Afghanistan, kai wani ɓangare ma har a Pakistan, kuma har Iran ɗin ma duka akwai su, kuma dukkan su a haɗe yake. Kuma a yanzu an samu shawo kan nasu ga baki ɗaya ga aikin da suke so su yi. Kuma suna da yawa, suna da ƙarfi, suna da juriyan da za su yi. Sai dai kawai ƙarancin makamai ne da ba su da shi, amma suka samu lafiyayyun makamai za su yi. Shi yasa Iran ta dage tsaye, ta tahi tsaye a kansu.
To fa, da zafi zafinta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, yau muna ɗauke da wani zazzafan update ba kamar yadda muka saba ba. Update ne wanda yake mai zafi ƙwarai, inda idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda Ali Suwaga ya tona asirin yadda Isra'ila, Amurka suke ƙoƙarin yin amfani da Kurdawa wajen farmakan Iraki, wajen farmakan Iran. Bayan sun fafata ta sama sun kasa, sun fafata ta ƙasa sun kasa, duk wata hanya da za su yi su kai wa Iran hari su ga sun yi galaba kanta sun kasa, to shi ne suke ƙoƙarin zuwa su haɗa kai da Kurdawa su siye su kuma su ba su makamai, domin suna ganin cewa kamar su kaɗai ne wanda suka rage musu a yanzu za su yi amfani da su. To shin wani irin matakai Iran ta ɗauka akan hakan ko kuma take ɗauka akan hakan? Shin wannan shiri zai yi nasara ko ba zai yi ba? Menene abin da ake fuskanta akan wannan al'amari? Duka idan kun biyo mu za ku ga abin da yake faruwa. Sannan baya ga wannan, za ku ga irin zafafan har-haren wato da ita Iran ɗin ta kai wa Amerika da dai wasu muhimman abubuwa. Duka in kun biyo mu ciki za ku gani. Ku dai kawai ku mana share a wannan bidiyo, kuma da liking, sannan mu kalla tare da kuma fatan alkhairi, mu je zuwa.
American suna ganin shi kamar wani yaƙi ne babba, kuma Iran ta fi mai da hankali a kansa fiye da ake tunani, sannan hankalinta yana kansa ga baki ɗaya, kuma ana mugun mugun fafatawa fa. Ban san cewa akwai kuma yaƙin da ya fi na ƙasar American da ƙasar mamaya hatsari da kuma illa ba, wanda idan ka ɗauki yaƙin da ake tsakanin Iran da ƙasar American da ƙasar mamaya yana da sauƙi kaɗan, bai da wahala kamar wanda kuma take fuskanta a yanzu, wanda take yin kisa kuma take samun nasara, ta sa masa ido sosai fiye da sa masa idon da ta yi na ƙasar American da ƙasar mamaya. Amma ga baki ɗayan mu hankalin mu ya koma can ne, ba a tunanin wannan. Jama'a, kun ga wannan hotunan na ƙasa na? Wannan hotunan na ƙasa na ga baki ɗayan su wa'annan da kuke gani shugabannin Kurdawa ne wanda Jamhuriyar Musulunci ta gama da su a cikin 'yan kwanakin da suka wuce. Wa'annan da kuke gani shugabannin Kurdawa ne wanda suka tattauna da Turawa da kuma ƙasar mamaya wajen yadda za a yi a ba su ƙarfi da makamai, a ba su ƙarfi da makamai, sannan kuma a taimaka musu su yi yunƙuri su juya Jamhuriyar Musulunci da ƙarfin bala'i, da ƙarfin bala'i su rikitar da ita, sannan kuma ƙasar Amerika ta shigo. Idan suka rikitar da ita, sannan munafukan ƙasashen da kuma ƙasashen da suka sa Jamhuriyar Musulunci a gaba su shiga su kawo ƙarshen yaƙin Jamhuriyar Musulunci gaba gaba ɗaya, su kai ta ƙasa. Wallahi wallahi ba ƙasar Amerika ce matsalar Jamhuriyar Musulunci ba, 100% akan wa'annan bayan Allah. Wa'annan su ne Kurdawa. Suna da yawan da akalla ba a ba sun kusan kai miliyan 30 a ƙasashe guda uku zuwa guda huɗu, kuma ga baki ɗayan su kansu a haɗe yake, kuma gaba ɗaya ƙasa suke so, kuma ƙasar da suke so so suke su ebe ta ta ko ta ina su ebe ta. Amma a yanzu ga baki ɗaya an maida musu hankalin su ga baki ɗaya kan Iran. Idan suka yi wannan aikin, za a ba su ƙasar su duk inda suke so su a ba su, za a ba su. Sannan kuma suna da cijewa da dakewa, kuma a cikin yaƙi suke. Duk wanda suke bibiyar mu sun san su waye Kurdawa. To amma a cikin 'yan kwanakin nan Iran da ta gano su, ta gano irin shirye-shiryen da ake yi, ta gano irin yadda ake so a ba su ƙarfi, wallahi nan take babu dare ba rana, ba a maka bidiyon, ba ma ka muku bidiyon ne. Aiki take yi ba dare ba rana, ta ƙasa da ta sama da ta jirage marasa matuƙa da ta sojoji, bi take tana roƙar ƙasar su yadda kuka san kiyashi, har Allah ba ta nasarar ta kai wa'annan kiyama. Ga sunan, wa'annan su ne shugabannin, ga batu da can a wannan ɗinsu. Wannan 'yan watannin baya suka yi wannan zama.
Su ne manya-manya jigajigai, amma cikin ikon Allah Iran ya Jamhuriyar Musulunci ta gama da su ga baki ɗaya, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Wai kuna ganin a banza ne ƙasashen musulman nan suka tashi tsaye akan haɗin gwiwa? A banza ne munafukan ƙasashe suka tashi tsaye akan kai manya-manyan har-hare a ƙasar Iraki? A banza ne? Ai ba a banza bane ba. Ai ga baki ɗaya wannan hare-haren da kuke ganin ƙasar America tana yi da kuma sauran munafukan ƙasashe suke kaiwa cikin Iraki, ba a banza bane. Saboda mi? Saboda akwai wata katanga da wani shinge da wani setup da suka haɗa, wanda suna ganin cewa idan abun su ya cimma ruwa, za su iya samun nasara fiye da yadda suke kai hari ta sama da ta ƙasa, tunda sun kasa samu ta sama, tun saka samu na ta ƙasa. Sun ba yadda za su je su zuba sojojin su su yi musu aiki, babu. Wa'annan ɗin dai da su za a yi amfani, saboda su suka san jejika, kuma su suka san dutsuna, kuma su suke da juriyar wahala da hawa dutse da komai da komai. Babu wata hanya guda ɗaya da za a samu nasara akan Jamhuriyar Musulunci sama da wa'annan, tunda ba a samu a cikin gida sai wa'annan. Su kuma suna nan sun watsu, wani ɓangare a Iraki, wani ɓangare a Syria, wani ɓangare a Turkiya, wani ɓangare a Afghanistan, kai wani ɓangare ma har a Pakistan, kuma har Iran ɗin ma duka akwai su, kuma dukkan su a haɗe yake. Kuma a yanzu an samu shawo kan nasu ga baki ɗaya ga aikin da suke so su yi. Kuma suna da yawa, suna da ƙarfi, suna da juriyan da za su yi. Sai dai kawai ƙarancin makamai ne da ba su da shi, amma suka samu lafiyayyen makamai za su yi. Shi yasa Iran ta dage tsaye, ta tashi tsaye a kansu, cikin kwanan nan take ragargazar su. To wannan ragargazar da suke yi, bayan da za a tsaye da Jamhuriyar Musulunci, babu yadda za a hana ta, an san manufar. Shi yasa aka je aka ɗauko hayan wasu ƙasashe sun haɗa kai za su yi kaza, wasu ma inda ake kai musu hari daban, inda suke kai hari daban. Za a ga ana kai hari Iraki, ana waye, ana waye, ana haɗin ƙasashe kaza kaza, duka ba akan kowa bane, akan wa'annan ne. Yanzu ba wai maganar 'yan Labanan ake ba, ba kuma maganar 'yan Gaza ake ba, ba kuma maganar su wa'annan na kan ruwan ake ba, ba maganar su ake ba, maganar akan wa'annan suke. Idan ba a gama da wannan ɗin ba, wa'annan ɗin su suna nan, ba za a taɓa kayar da su ba. In za a haɗa duniya, ba za a taɓa kayar da wa'annan ƙananan ba. In har ba a samu an kutsa an je an tunkari uwar ba, ba za a samu a gama ba. Shi yasa ga duk hankalinsu ya tashi. Kuma ina tabbatar muku da cewa nan gaba kaɗan ƙasar Amerika ɗin da ƙasar mamaya ɗin za su janye. Yamu yamu ɗin ne za mu zo mu ta kashin junanmu, kashi kuma na fitar na masifa. Yamu yamu ɗin. Shi yasa muke so ku gane yaƙin nan fa ba fa yaƙi bane wanda za ku yi tunanin cewa ai musulmi ɗan uwanka musulmi ne ba. Ya wuce wannan fa. Yanzu munafukan musulmi da musulmai na gaskiya ne fa, da masu son su fito da gaskiya ne, da kuma masu son su danna gaskiyan ne. Kuma cikin ikon Allah kuna ganewa. Allah.
Ni yanzu in zama gwamnan Katsina, na gaya ma, duk wani wanda ba musulmi ba sai na kore shi a aikin gwamnati. Na ɗauki yaran mu. Kuma duk wani banki da yake Katsina ko wani kamfani da yake Katsina, tun daga ko menene, daga 06 zuwa 002 yan zuwa ƙasan nan, duk sai ka ɗauki indigene. Duk inda ba ɗan Katsina ba ne sai na kore shi, ko ka tashi ka bar mana jiha. Tunda haka ka'ida ta ce. Yanzu da gwamnoninmu na arewa duk za su yi haka, su ce duk bankuna da kamfanonin da suke arewa da menene, tun daga level 1 zuwa 6 sai indigene, wallahi kowace sai yanzu su samu wa saurayi miliyan aiki. Amma ba za su yi, tsoron su suke ji. Mu gwamnonin namu ba su ba iya magana.
To, mutanen mu wani lokaci suna da matsala, wallahi. Suna da matsala mutanen mu, ba sa tsaya su fuskanci rayuwa kuma su fuskanci mutum. Yau shi kwana 3 da yin bidiyon wannan malamin. Amma bidiyoyin shi naga suna trending, mutane sai zagin sa suke ta yi, wanda ba su fahimci inda ya dosa ba. Amma ni na fahimci inda ya dosa. Wannan malamin, na rantse da Allah, ko ni ne, illa iyaka abin da zan yi kenan. Ko ni ne na samu takarar shugaban kasa ko kuma gwamna, abin da zan fara yi kenan. Ya kuna ganin abu ra'ayi aini a faranti, kun san da abu, kuma ku zo ku dinga dannewa kuna ɓoyewa fa. Shi fa malamin nan ba fa yayi abun nan ne wai dan aƙidanci ba, ko kuma dan matsalar kabilanci ba, ko kabilanci na addini ko kuma aƙidanci ba, dan haka yi shi ba fa. Yana yin shi ne don ku san kanku, ku san kuma ku suwaye ku, ku san kuma ya yankin ku yake, sai kun fara ƙoshi sannan ku ba na waje. Shikenan dan gwamna ya ɗauki duk wani abu ce ya fa indigene, in ba dan indigene ɗin ƙasar ba, ba zai ɗauki wannan ba, ba zai ɗauki kowa aiki ba. Idan aka ce indigene, ana nufin cewa ko da kiristan ne, in dai a cikin jiha yake, to sai ya samu aiki sannan na barra zai samu aiki. Sai na cikin gida ya samu aiki sannan sai na cikin gida ya ƙoshi sannan na barra zai samu aiki. Bai ce wai ni in ni musulmi ne sai na ɗauki duka musulmai ba, a'a. Kuma musulman ma sai ya zo ya bambanta, ce sai na ɗauki ainihin ɗan jihar Katsina, indigene ɗin Katsina, indigene ɗin Katsina. Kun ga it means ya cire Kano, ya cire Borno, ya cire Lagos kenan, ya cire a cikin jihohin mu duk ya cire, ya ce sai na gida ya ƙoshi. Kuma a tsarin gaskiya abin da ya kamata a yi kenan.
Abin da ya kamata a yi kenan. Amma babu yanda za a yi na cikin gida bai ƙoshi ba, ka je ka dinga ba na waje. Su ma wa'ancan idan suka yi koyi irin na wa'annan, irin shi nau'in da gwamnan nan ya faɗa, kuna ga za su samu matsalar rashin aiki a garin su har su taso su zo nan garin da neman aiki? Su ma wa'ancan saddin idan suka ce sai dole na indigene ɗin gida ya samu aiki, su ma wa'ancan ɗin kuna ga wannan zai shigo nan neman kuɗi ne? A ba zai shigo ba ai. Wannan malamin yana magana ne akan abin da yake faruwa yanzu. Ɗauko kudancin Najeriya ka gani. Na rantse da Allah, kudancin Najeriya ka je neman aiki ka gani. Idan kaga kai ɗan arewa ka samu aiki, sai dai kaskantaccen aiki. Amma idan aiki mai lafiya ne, kamar yadda suke zuwa arewaci suna samu, wallahi sai ɗan ainihin ɗan ƙasar, sai ainihin ɗan garin, sai ainihin ɗan garin ya samu, sannan aiki mara kyau mara kyau, sannan ya ku bayi ku samu, ya ku bayi ku samu. Yanzu in ɗauko maka jihar Kano kaɗai, ka je ka duba Challawa, kamfanukan da suke cikin Challawa, irin kamfanin mata su fatocin nan, irin su Mamuda Agro, irin kamfanin su roba. Ka shiga kamfanin Coca Cola, ka je Sharaɗa, ka je ka ɗauko wannan kamfanin nukan. Na rantse da girman Allah, ma'aikatan da suke cikin wannan kamfanin nukan, majorityn su ba ainihin 'yan cikin garin Kano bane. Majorityn su kama idan ka samu 'yan cikin garin Kano kuma, sai dai ka je ka same suna aikin wahala. Kuma shi ma a cikin masu aikin wahala na, a cikin kaso 10 da wuya ka samu 'yan Kano mutum uku a ciki. Sauran duka 'yan Adamawa ne, Jos ne, ina ne, ina ne, duk su ne suka zo suka taru a cikin Kano. Ka je ka duba gani, ka je ka shiga Challawa ka gani. Duk wani aiki mai kyau a cikin Challawa na kamfanin Coca Cola za ka samu Yarabawa ne, 'yan kudu ne ma su ne manya-manya a gurin. Idan ka ga aiki na wahala, to sannan sai ka samu 'yan cikin Kano a gurin. Kuma duk lokacin da ka je ka samu, na rantse da Allah, an kai dan aini, idan mutum ɗaya ya samu dan can ya samu matsayin supervisor ko kuma ya samu wani matsayi a cikin kamfani, za ka ga idan ɗan Adamawa ne, ba wanda zai fa ɗauka. Kai ɗan Adamawa kana zuwa kawai in ka ce mai ni ɗan Adamawa ne, sai ya ɗauke ka, bai ɗauki ɗan Kano ba. Ka je ka gani. To uwa uba, wannan kudancin mu fa kenan, kudancin a arewacin mu fa kenan. To ina da ka shiga kudu? Ina da ka shiga kudu, ka je ka duba kamfanin kudu ka gani. In kai dan arewa ne, ɗaukan ka ma aiki ba a yi. Amma mutumin nan ya kawo tsarin da 'yan jiha za su samu 'yan aiki wanda ba zai yi ma su je wani guri neman kuɗi ba, sai kun ci kun ƙoshi. Yanda ya ɗauki tsarin nan, in duk gwamnoninmu suka ɗauki irin wannan tsarin, gaya mun waye zai je neman kuɗi Lagos ko wani gari? Waye zai je? A duba ƙananan ma'aikatu a gani ya su waye ne akai, su waye kai. Idan kai ba ɗan jiha bane, ba ɗan state bane, a kore ka, ka je state ɗin ka ɗauke ka aiki mana. Su ma su yi irin wannan ka gani. Idan zaka dinga ganin ana zuwa Lagos, ana zuwa, ana fita, ana barin Najeriya. Amma sai ka zo ka samu dan kai ga yan garin nan, dan wani gari ya zo ya fi dan gari, kuma a hakan ma shi jawo sai ga mutum ya samu aiki, yana ɗauko ɗan ƙauyukan su, ya kira kowa da kowa yana sashi aiki, kai ɗan idin baka samu ba. Malam yana magana akan ƙasa, akan yadda za a ci gaba, akan yadda jihohi suka ci gaba, akan yadda duniya ta ci gaba, amma ba ku ganewa. Idan ka bar Najeriya da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, ka zo ka shigo ƙasashen Laraba ka gani. Na rantsa da girman Allah, shago baka suka zo kama shi kai da kanka ba, sai dai ka je ka samu Balarabe dan ƙasa ya kama maka shagon nan. Saboda mi? Saboda dai ya zama ogan ka, ya ci wani abu a jikinka. Duk wani abin da kake gani muna yi a nan, majority ƙasashen Larabawa, wallahi kai baka isa ka je kama shi face to face a bakin gwamnati ba, sai ka hada da ɗan ƙasa, ko kai waye ne. Saboda me? Saboda dai ya ci wani abin a jikinka, shi dai ya zamto shi ma yana da aiki, yana karuwa a tattare da kai. Abin da yake faruwa a duniya ga baki ɗaya kenan. Amma kun zo kuna cewa wai kabilanci ne, ai addini ne, ai kaza. Shi ba magana kabilanci yake ba, yana maganar cewa gida ya fara ƙoshi sannan waje ya ƙoshi. Yan Maiduguri su yi, yan Kano su yi, yan Adamawa su yi, yan Jigawa su yi, yan Jos su yi, yan ina su yi, kowa ya nema wa kansa aiki, sai gida ya ƙoshi sannan a ɗauko ne waje. Kaga in wannan talaucin za mu yi shi. Idan zaka dinga ganin wannan a Lagos, wannan a Kano, wannan a Algeria, wannan a Libya, za ka gani? Ba za ka gani ba. Amma yana magana yanda ya kamata a ci gaba. Kuma wannan abin da yake faruwa a kudancin mu kenan, abin da yake faruwa a wasu jihohin mu na arewacin Najeriya kenan. Amma duk kun zo kun ɓoye, kuna ɗaura masa laifi. Kun tsoron Allah da Allah.
Ma kun lura tun lokacin da aka yi maganar cewa shugabannin Kiristoci sun je Villa sun faɗa mu shugaba Kiristoci sun je Villa sun Ma kun lura tun lokacin da aka yi maganar cewa shugabannin Kiristoci sun je Villa sun faɗa mu shugaba Tinubu la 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 la. Da aka zo fannin malamai na Musulunci ne arewacin Najeriya, ka gane, malaman addinai, kun lura ba ku kawo bambance bambance ba? Ba wanda ya fito ya ce ai malaman Izala su ne suka je suka yi kaza ko kuma malaman ɗarika. Kowa ya san malamansa su ne suna da problems, ka gane? Kowane aƙida, kowane ƙungiya sun san akwai malaman su wanda suke da wannan matsalar. So hatta har Barista Hamza Nuhu Dantani ya magana akan cewa ya kada ƙuri'a, mutane da yawa sun voting Sheikh Bakari. So idan aka zo aka ce wasu malamai ne a arewacin Najeriya yanzu kuka yadda su je su muku wannan abu, mutane biyu ne suke fara zuwa kwakwalwar mutum a cikin malamai wanda suke magana akan siyasa. Cause Sheikh Tijjani Guruntum baya magana akan siyasa in ka lura. Amma kaga Sheikh Makari Kaga wannan malamin something Zaria, Alkali Zaria, Sheikh Alkali Zaria, Malam Alkali Zaria, su biyun nan kowa zai ji cewa Alkali Zaria da Sheikh Makari su ce su wakilce shi a Abuja a yi magana da su ba. Amma an ka cire wannan malaman, sauran malaman ba ku da wani ƙarfin gwiwa a kansu. Ba kuma na ce sauran malaman, a'a, wasu su ba su harkar siyasa, amma daga cikin masu alakantuwa da siyasa da wasu al'amura akan arewa da kishin ƙasa da shugabanci, waɗannan biyun kaɗai kuka yarda da su. To ka gane cewa dan kana ikirarin wai kai fahimtan ka na kan aƙidan ka ko na kan gaskiya ne, baya nufin cewa ko wai like kawai ni abin da na sani shine a kowane aƙida akwai na ƙwarai, akwai na banza. Wallahi duk inda kake ganin aƙidan ka shine yake kan gaskiya, akwai mutanen banza a ciki, kuma wanda in suka yi wasa za su shiga wuta. Same thing, kana ganin aƙidan wani ba kan daidai ba ne, akwai mutanen ƙwarai a ciki. Kawai da abin ya zo min ne da aka zo kan abu da ya shafi malamai na zuwa villa, duk wannan bambance bambance aƙidun ba ku ɗauko shi ba, saboda kun san kai. Allah ya sa mu dace kawai.
Hanyar ta rufe. To a taƙaice, waɗannan mutanen siyasa ta kasu gaban shugaban ƙasa. Na rantse da Allah, siyasa ƙarya ne, duk abin da suka zo faɗa ƙarya suke yi. Abin da ya kasu kawai sun zo ne su yi wasa da hankalin mutane. Mu musulman arewa sun cuce mu, sun cutar da mu, sun mana sharri. Yanzu siyasa ta zo 2020, saboda suna da ɗan takarar su Peter Obi. Wallahi suna da ɗan takara. To yanzu ya za a yi su zo su yi dabara, su beating intelligent mutane, su raina mutane, su goge wancan laifin nasu, yanzu su zo su yi tallan ɗan takara? Kamfen suka fara yi. Wallahi wanda ya kamata ma fada shugaban ƙasa, na rantsa da Allah, ta ci ta sa a ci tarar su, domin sun fara kamfen lokacin kamfen bai yi ba. Domin maganganun da suka zo suka faɗa ƙasar raina mutane hankali, kamfen suka zo suka yi a fada shugaban ƙasa. Domin sun zo sun kalli shugaban ƙasa. Ba na ce abin da suka faɗa baya faruwa ba, ba na ce ana cikin walwala ba, ba na ce ba a cikin matsalar rashin tsaro ba, amma waɗannan ne za su je su faɗa. Waɗannan ɗin da suka so Najeriya zuwa yanzu ta rikice da yaƙi, America na cin lobom, su ne har za su zo su faɗi wancan maganar? Ai wallahi ƙarya suke yi, ƙarya suke. Ni nan na ce ƙarya suke, abin da suka faɗa, billahi lazi ƙarya ce.
Jama'a, ku yi haƙuri da gana karsa sare ce wannan wayannan ire-iren wayannan mutanen su suke maida mana aiki baya, ka gane? Ya jima yana rena mutane wayo a wannan kafafen sada zumunta. Ya jima na rena mu da sunan wai shi malami, kuma ƙarya ne. Ku karɓa wayan gayan nan. Wannan ba malami ba ne, na rantse da Allah wannan ba malami ba ne. Nuna masa cewa aje sai malamai ba su yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da mutane irin ku, wallahi wallahi. Wato wata cakwakiya da take faruwa ne game da yaƙe-yaƙen da yake faruwa tsakanin Amurka, Iran, Saudi Arabia, Yemen, Ukraine da Pakistan shine yake ban dariya. Wato kasancewar yanzu Ukraine ta mallaki wasu cheap drones da wasu abubuwa, ta takura wa Rasha ta fiskan da ya kai matakin da Rasha yanzu ba ta fitar da mai gaba ɗaya a ƙasar, siyo mai ma take daga South Korea. Ka gane? Ba ma fitar da mai ba. So hakan zai jefa India cikin ƙalubale, saboda suna daga cikin biggest exporters ko kuma importers na mai Russia, saboda arhansa, saboda ka san akwai sanction Amurka ta saka masu, so sai suka amfani da wannan damar suke sayan mai da arha a wurin Rasha, India kenan. Kuma ka san suna da mugun yawa. So abin da ya baka mamaki a wannan gefen shine South Korea allies ɗin Amurka ne. Ba za su so su ga Amurka, ba za su so su ga Amurka, ba za ta so ta ga South Korea tana sayarwa Rasha mai ba, amma tana sayarwa. Ka gane lissafin? Sannan kuma abin da ya baka mamaki, North Korea kawar Rasha ce. Ba za ta so ta ga Rasha tana sayan man South Korea ba, saboda idan kika sayi man South Korea kina ƙara mata tattalin arzikin ta ƙarfi ne. Ke kuma South Korea idan kika saidawa Rasha kina taimakon ta ne, wanda kuma Amurka ba za ta so haka ba. Ban san ko ku fahimta ba. So abin da ya ɗaure mun kai a cikin lamarin shine yaƙin ya kai da yanzu fa ba maganan wai allies ko rashin allies ba, mafita kawai kowa yake nema. Ka ga lissafin? Banda kuma yanzu Saudi Arabia sun yi ikirarin cewa suna buƙatar taimakon al'umma, za su shiga su yaƙi Houthis domin a buɗe Bab al-Mandab. Har suka nemi tayin ƙasashe 50. Houthis suka sake wargaza jiragen su. Yanzu akalla daga farkon rikicin su na rufe Bab al-Mandab sun bige jiragen safaran mai na Saudi Arabia guda takwas kenan. Ba su nuna wai alamun gizo cewa a mun tsorata za a taru. Ka gane? Ƙara ma zafafa lamarin su suka yi. Hakan ya tilasta Saudi Arabia yanzu ta koma teburin sulhu da Houthis. Yanzu ana kan tattaunawa. Ka gane lissafin? Sannan kuma ga Netanyahu yana ikirarin cewa shi ya yi rantsuwa a jiya, ko shi kaɗai ne zai ci gaba da yaƙan Iran ko da Amurka ta janye, saboda yanzu haka ana maganar sauran kwanaki ne a cimma yarjejeniya tsakanin Iran da Oman, wanda kuma Oman tana wakiltar Amurka ne, amma Iran ba za ta saurari Amurka ba. So sauran kwanaki a cimma matsaya, saboda tattaunawan yana tafiya yadda ake buƙata. Amma ya ce wallahi sai shi bari bari ba. So amma wannan abin Isra'ila idan ka lura yayi kama da abin da ya faru kwanaki bayan an sani MOU.
Ka gane, Amurka ta zo ta nuna cewa ta janye daga Iran, waya mutu ya dawo, ta buɗe wannan da a buɗe Strait of Hormuz na wata 2. Isra'ila ta fito ta yi ikirarin ba haka ba. Daga baya Donald Trump ya zo ya fara hauka. Exactly ya mun kamar abin da ya faru wancan karan ne. The only difference kawai shine wannan karan Oman ne take wakilta, wancan karan Pakistan. Amma za ka tambayi kanka menene dalilin da yasa Iran za ta ci gaba da amincewa da wannan abun bayan ya faru? Yalla ba ita karan kanta in aka tsaya aka cire lifting sanction ɗin nan, within wannan ƙaramin lokacin suna buga makamai saboda suna samun kuɗaɗe na fitan hankali su karan kansu. Wancan karan ya taimake su. Su kuma Amurka idan aka tsagaita yana taimaka musu a dan samu mai ya tafi, saboda kada farashin mai ya yawa a duniya, ya ƙaru sosai, saboda in farashin mai ya ƙaru ya wuce gona da iri, wahala yayi yawa, rayuwa ya daɗa tsada, akwai ƙasashen da za fara kifar da gwamnati, za su yi revolution. Daga wannan daga cikin dalilai kenan, wanda kuma in aka fara samun kifin gwamnati, maybe ƙawayen Amurka haka ya faru da su, me kake tunanin zai faru? Ana moving closer to third world war, wanda kuma su Amurka ba su son wannan abu ya faru saboda sun san repercussion ɗinsa. Amma Isra'ila tana so, saboda duk lokacin da aka yi Second World War, ai Amurka ta zauna ta tsara yanda idan yaƙin ya gama tafiya yanda za ta ribata. Shi yasa wasu ma suke zargin Amurka da cewa sa hannun Amurka wurin goyon bayan babban mutum na Germany, ka gane, wurin wannan yaƙin, saboda su kamar sun gama tsara blueprint yadda komai zai fita, ana gama yaƙin suka sarrafa duniya suka, ka gane. So same thing, ana ganin kamar Isra'ila tana da wannan target din, amma ba mu sani ba tukun. Akwai wani zargi mai ƙarfi da ake wa Isra'ila akan cewa tana da mafi wannan. Next video insha Allah za mu yi tattauna akai, kar video ne tsayi sosai. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Wato akwai yarjejeniya da ake shirin cimmawa tsakanin Oman da kuma Iran. Wato daga cikin wannan yarjejeniya, Oman ta bijiro ma Iran da cewa ya kamata a bar Strait of Hormuz. A taƙaice dai kawai Oman tana wakiltar Amurka, saboda an fahimci cewa Iran ba za ta zauna da Amurka a yanzu ba, ba ma ta saurari Amurka ba. Saboda haka sai Amurka ta bijiro da hanyoyi through Oman. Dalilin da kuma yasa Iran ta saurari Oman shine kasancewa Oman dama tun farko Iran ta mata tayin cewa su taru su managing Strait of Hormuz tare. Saboda haka duba da cewa Oman tana da iko da Strait of Hormuz, Iran ta bata kunne su samu su fahimci juna domin zuwa nan gaba ya da ai su managing Strait of Hormuz tare. So a wannan yunkurin, Oman bayan ta bijiro, asalin hanyar da ake bi a wuce Strait of Hormuz, Iran ta sama bamamai na ruwa a ciki, ka gane, wanda jirgi in ta wuce zai tashi da ita. So gudun kar ma wani jirgi ta zo wuce da wasu matsaloli, sai aka ce to yanzu wata 2 za a yi ake so a cimma yarjejeniya, kowane jirgi zai wuce free, za a cire ma Iran dukkan sanction ɗin da ake da shi a duniya, ka gane. Amma in return idan jiragen da su wuce, ya da ai su wuce? Sai Iran, Oman ta ce gaban ruwa da ya bi na jikin Iran da kuma gaban ruwa da ya bi na jikin Oman, da su za a yi amfani, ba za a yi amfani da asalin hanyar ruwan na tsakiya wanda kowane jirage suke ba, saboda akwai bamabamai. Idan aka cimma yarjejeniya tsawon wata 2, aka samu positive result, aka amince da juna, sannan sai a managing ya za a yi a cire wa'annan bama-baman. Amma a yunkurin da ake ciki shine ita Oman ta ce ita da Iran za su haɗu wurin cire wa'annan bama-baman cikin ruwan. Kaga lissafin. So da suka bijiro, aka yi zaman farko, aka cimma matsaya a haka cewa eh, mun amince, mun amince. Da aka zo zama na biyu, sai Oman ta proposal akan cewa to duk jirgi da yake zuwa daga Persian Gulf, duk jirgi da yake zuwa daga Persian Gulf zai wuce Strait of Hormuz, zai bi gaban jikin Iran, duk wanda kuma zai bar yankin zai bi gaban jikin Oman. Iran ta amince. Bayan Iran ta koma ta yi dogon nazari, sai ta dawo ta ce a'a, ba ta yadda ba, ba ta yadda wani jirgi ya bi gabanta na zuwa wai ya bi gabanta na fita ya bi gaban Oman ba. Za su buɗe Strait of Hormuz na tsawon wata 2 kyauta, amma idan aka tashi kawai jirgi za su yi amfani da wannan hanyar ne, ba maganan wannan da ya shiga wata wannan hanyar ya fita ta wannan hanyar, kawai dukkan da a yi amfani, kawai da a yi amfani. And kuma Iran ta ce yanzu ma abin da take so shine idan har ma ana so a yadda shine duk jirgin da zai shigo da kuma zai fita, Iran sai ta bashi pass. Iran da ta bashi pass kafin Oman ta clearing ɗinsa. Kaga lissafin. So ba maganan wannan jirgin ya bi nan wannan, a'a, duk kowane jirgi zai bi through Iran da Oman. Kowane jirgi mai shiga da fita, Oman da Iran za su san da shi kuma za su san komi game da shi kafin a wuce. Sai abin ya fara kaman Amurka tana so kaman ta yi amfani da Oman domin ta munafurce Iran wurin cimma yarjejeniyar nan. Kuma Iran ina gani ya kamata ta mai da hankali matuka kar ta yi kuskure, saboda idan har matsala ya samu a wannan yarjejeniyar, aka cimma yarjejeniya, aka rubuta doka, mun amince, mun amince, aka wuce wurin ya zama doka, to a ƙarshen aka zo fa idan Iran ta ce bata yadda ba, aka yi amfani da wannan dama a ci mata mutunci ko wani abu, za a iya ce to Iran ba ta san gaskiya saboda ai gashi an cimma yarjejeniya. So a yanzu da ake shirin cimma yarjejeniya da wasu abubuwa, Iran has to be very careful.
Ta yi nazari, ta natsu, duk wani step ta bi da kyau wurin yanke hukunci. Shine gaskiyar magana. So za mu ci gaba da bibiya mu ji ina za su, ina wannan yarjejeniya ta kai su, za a cimma matsaya ko ba za a cimma matsaya ba. Domin Amurka gaba ɗaya ta ce, na ga wani hirar Donald Trump yana cewa wai shi baya son yawan kashe rayuka, shi yasa shi ya zaɓa a yi tattaunawar sulhu da Iran. Amma mutum na wai shi ne baya son a kashe rayuka. Rayuka yara 'yan makaranta a cikin makaranta kun jefa musu abin da ya tashi da su yara. Yanzu kuma ka fito saboda ta ƙare maka. Amma za mu tsaya mu ga me yarjejeniya ake ciki, za a cimma matsaya ko ba a cimma matsaya ba. Iran ta yi hankali, shine kawai magana. Ku menene ra'ayinku game da wannan tattaunawar sulhu da ake? Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace. Wato idan ba ku manta ba, jiya na wallafo muku yarjejeniyar da ake ƙoƙarin cimma tsakanin Iran da Oman na controlling Strait of Hormuz. Yayin da na wallafo muku akan cewa Donald Trump yana ikirarin cewa suna zama da Iran, Iran ta fito ta ce ba ta zama da shi, ita da Oman take tattaunawar sulhu. So wanda na wallafo muku cewa ya yi barazana. So a bayan barazanan da ya ce muku za mu tsaya mu ga menene zai biyo baya akan barazanan da ya ma Iran. So Iran ta fito ta ce ta dakatar da duk wani tattaunawa da take da Oman. Me yasa wannan barazanan Donald Trump ya shafi Oman shine akwai yarjejeniya mai kyau da aka kusan cimma tsakanin Oman da Iran kan cewa Iran za ta buɗe Strait of Hormuz na wajen kwana 60, za a wuce free. Bayan an gama wannan za a zo a fara karɓar kuɗi toll gate, yayin da Oman da kuma Iran ɗin za su haɗu domin su controlling Strait of Hormuz da wasu abubuwa. So maganar Donald Trump sai saka idan Iran ta amince da wannan yarjejeniyar ta buɗe, Amurka za ta yi alfahari kamar ita ne ta saka. So Iran kuma tana so ta nuna ma Amurka cewa wannan abun ba ruwanki, yayin da ta ma faɗa ta dakatar ne saboda maganganun da Donald Trump ya yana musu katsalanda akan abin da bai shafe shi ba a yankin su. So automatic ana ƙoƙarin cire Donald Trump a cikin duk wani sha'ani da ya shafi tattaunawa. Ka gane, da gaske ne Oman tana wakiltar Amurka ne. Amma Iran tana so ta nuna ma Amurka cewa ita a yanzu bata ma kai ta zauna da ita ba. Oman ɗin ma za ta zauna da Oman ne saboda dama can akwai proposal da Iran ta yi tun farkon yaƙin nan cewa tana buƙatan Oman da Iran su zo su control Strait of Hormuz, saboda yanda Iran take da gaba da wannan, ita ma Oman tana da gaba da wannan ruwan. So dukan suna bakin gaɓar ruwa ne. Yayin da ita asalin route ɗin yana hanya yana ƙarƙashin Iran, southern route kuma yana ƙarƙashin Oman. So Iran za ta kalle ta da wannan mutuncin cewa tare da ke dama muke da iko da wannan ruwan, ke ne dama kika ja da baya, saboda haka za mu kalle ki, da ke kaɗai za mu iya tattaunawa, saboda da ke ne kaɗai za mu control, mu muke da mallakin Strait of Hormuz ne da ke. So kaga automatic Amurka ne, kowa su Iran sun san Amurka ne ta turo Iran. To amma tana so ta nuna ma Amurka cewa ita bata kai ta zama da ita ba, kuma a yanzu ba wani yadda tsakaninsu da har Iran za ta kalli Amurka su zama. So da Oman take zama. Yadda Donald Trump ya fito yake bazan cewa idan har wannan yarjejeniyar Iran bata amince da shi ba, za su yi lugudan wuta ma Iran. To yanzu ta ce ta fasa, sai kai abin da za ka yi. Ka gane? So abin ya mun daɗi saboda psychological warfare ake yanzu, ka gane, magana ne na ƙwaƙwalwa. Ka defeating mutum tun a kwakwalwance ya fahimci cewa shi bai kai ba. Magana na gaskiya, saboda as far as Donald Trump bai daina ganin Iran da wannan mutuncin ba, yana so ya yi bragging, to haka yana nufin cewa bai ɗanɗana kuɗansa ba. Dole a ladabtar da shi, shine wannan gaskiyar magana. Ladabi ake so a nuna masa. Mu tsaya mu ga yadda abin zai ci gaba. Zai yi lugudan mutane kamar yadda ya fito ya yi ikirari, ko kuma zai fahimci cewa ƙarfin soji ba za ta buɗe masa Strait of Hormuz ba, dole sai an zauna a teburin sulhu. Kuma na manta ban wallafa muku ba, Saudi Arabia da Houthi suna tattaunawar sirri yanzu haka. Ba bai fito publicly an faɗa muku kowa ba, amma yanzu haka suna kan tattaunawar sulhu yadda Houthi za su buɗe hanyar nan ma Saudi Arabia su riƙa wucewa da mai. Saboda as far as Strait of Hormuz a rufe, Bab al-Mandeb a rufe, tattalin Saudi Arabia man su cak, ba su da wani abu da kuma aikin haji ba zai riƙe su ba. Yadda Saudi Arabia suke gudanar da sha'anin kuɗi a ƙasashen su, shi kaɗai ba zai riƙe su ba, sai sun haɗa da mai da sauran wasu abubuwa. To wannan man kuma shine ya fi kawo kashi tsoka a cikin sha'anin tattalin arzikin su. Kuma yanzu ya tsaya cak, ta yaya za a samu kuɗaɗe a gudanar da lamura? So suna kan tattaunawa, kuma ina da yaƙinin za a samu sulhu, saboda ita karan kanta Saudi Arabia dama na faɗa muku a baya cewa na ga kuskuren da take tunanin ta yi amfani da ƙarfin soji a wannan gaban bayan ita take da abubuwan rasawa da yawa. So sun yi abin da ya dace, sun koma teburin sulhu, kamar yadda ya zama dole kafin ka ga an buɗe Strait of Hormuz ma sai Amurka ta koma teburin sulhu bayan da ta iya. Kuma ba wani sulhun da za a yi wanda Iran ba za ta mallaki Strait of Hormuz ba. It will be very hard gaskiya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa.
A wannan kenan. Idan kuma muka koma ɓangaren jaridu, muka shiga yankin Nijar, muka fara da nan, za mu ga cewa Doso, ministan noma, ya ci gaba da rangadin duba noman bana a Loga. Ministan noma da kiwo, Kanal Mahamman Elhadj Usman, Ya ci gaba da rangadi wato aikinsa a yankin Dosso, inda ya duba halin da ake ciki game da noman bana da kuma ayyukan farfaɗo da wato ƙasashen noma. A yayin ziyaran, wato ministan ya duba wani fili mai girman hekta 50 a Sagar wanda shirin P2PRS ke tallafawa, yayin da ya yaba da irin gagarumin aikin da mata ke gudanarwa wajen farfaɗo da ƙasar. Ya ba da umarnin ƙara kuɗin aikin da sefa 1,500 zuwa sefa 2,000. A Loga, ya duba tanadin takin zamani da iri tare da bayar da umarnin inganta yadda ake adana ragowar iri da ya fara lalacewa. Ya kuma ziyarci gonakin gero, inda aka lura da ci gaban wasu gonaki da kuma tsaikon da wasu suka samu sakamakon ƙarancin ruwan sama. A Kossi, tawagar ta ziyarci hanyar yi wa dabbobi rigakafi da tashar samar da ruwa ga dabbobi, tare da jaddada muhimmancin lafiyar dabbobi ga wadatar abinci da tattalin arzikin iyalai. A ƙarshe, rangadin ministan ya duba ƙaramar masana'antar sarrafa man gyaɗa a Falwel, wanda ke da damar ƙara darajar amfanin gona da kuma ƙarawa noma kuɗin shiga. Rangadin ya ba ministan damar gano nasarori da ƙalubalen noma a bana tare da ɗaukar matakan ƙarfafa tallafi ga manoma, samar da iri da taki, da kuma inganta kiwon dabbobi da hanyoyin samun ruwa. Har ila yau a Nijar ɗin, za mu ga cewa shin kun san cewa amince da tutar wato Nijar a hukumance a ranar 23 ga watan Nuwamba shekara ta 1959 ne? Tutar Nijar tana da launuka uku a kwance: ruwan lemo wato orange, fari da kore tare da faifan rana mai launin ruwan ɗorawa a tsakiyar farin layi. Kowanne daga cikin waɗannan abubuwa yana ɗauke da ma'ana ta musamman. Launin ruwan lemo na sama yana wakiltar hamadar Sahara wanda take arewa da gabashin ƙasar. Launin kore wato launin kore na ƙasa yana nuni da fata, wato fata, ci gaba da kuma filayen noma na kudu da yammacin Nijar, musamman yankin kogin Nijar. Launin fari na tsakiya yana wakiltan wato tsarki, zaman lafiya da nagartan 'yan ƙasa masu kishin ƙasa. Faifan rana mai launin ruwan ɗorawa da ke tsakiyar tutar yana nuna hasken rana, azama da sadaukarwar al'ummar Nijar wajen kare ƙasarsu. Waɗannan launuka da alamomi sun bayyana yanayin ƙasar Nijar da kuma ƙimomin kishin ƙasa, wato da kuma ƙimomin wato kishin ƙasa.
Tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1960, ba a taɓa sauya tutar Nijar ba. Dangane da girman tutar, babu ma'auni guda ɗaya da aka taƙaita amfani da shi, ana amfani da ma'aunai daban-daban kamar yadda suke a rubuce kuna gani, ga shi nan. A taƙaice dai tutar Nijar tana wakiltar wato yanayin ƙasar daga hamadar Sahara zuwa filayen noma, tare da nuna ƙimomin tsarki, haɗin kai da kishin ƙasa na al'ummar wato ta Nijar. Har ila idan muka matsa za mu ga cewa Dosso, ministan noma da kiwo ya ziyarci Dosso domin bibiyar kamfen na noma da kiwo. A ranar Alhamis 6 ga watan Agusta shekara ta 2026, ministan noma da kiwo na Jamhuriyar Nijar Mahaman Elhadj Usman ya kai ziyarar aiki zuwa jihar Dosso domin bibiyar yadda ayyukan kamfen na noma da kiwo na shekara ta 2025 zuwa shekara ta 2026 ke gudana. Ziyarar ta kasance da nufin tantance ci gaban kamfen ɗin na noma da kiwo, wayar da kan manoma da makiyaya kan muhimmin batutuwan da suka shafi samar da abinci da kuma sauraron buƙatu da damuwarsu. Jihar Dosso ce ta kasance matakin farko na wannan rangadi, inda tawagar ministan ta isa rangadi a gundumar Loga tare da